Ci gaban sakamakon zaɓe, Peter Obi ne ya kawo garin Enugu da ƙuri'a 428,000, abinda Baba Atiku ke biye shi da 15,000, Bola Ahmed Tinubu da 4,000, sannan Injiniya Rabiu Kwankwaso da 1,800. Garin Adamawa ko Baba Atiku ne kawo ta da ƙuri'a 417,000, mai bin shi Bola Ahmed Tinubu 182, sai Peter Obi 105, sai kuma Injiniya Rabiu Kwankwaso da 8,000. Baba Atiku ne kawo garin Osun da ƙuri'a 354,000, mai bin shi Bola Ahmed Tinubu da 343,000, sai kuma Peter Obi da 23,000 da kuma Injiniya Rabiu Kwankwaso da 713. Bola Ahmed Tinubu ne kawo garin Ondo da ƙuri'a 369,000, mai bin shi Baba Atiku da ƙuri'a 115,000, sai kuma Peter Obi da 44,000 da kuma Injiniya Rabiu Kwankwaso da 930. Kwara Ilorin kuwa Baba Ahmad Tinubu ne ya kawo ta da ƙuri'a 263,000, wanda Baba Atiku ke bin shi da 136,000, sannan Peter Obi da 31,000, sannan Injiniya Rabiu Kwankwaso da 3,141. A halin yanzu dai INEC ta ci gaba da tattara sakamakon zaɓe na sauran jihohin da ba a faɗa ba, da haka ma a post na gaba. Allah ya ba mu shugaba na gari.